Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 22. Don haka tashi mu tafi Mairo. Ta sunkuya ta kama hannuna na miƙe na tashi tsaye tana faɗin, ke ai kin yi arziki da Ubangiji ya ce ya yi miki miji. Wasu ba ga su nan ba sun tsufa a titi da suna da iyayen na gaske, ai da ba su zuba musu ido ba. Ki tafi da ita. Ina za ki kai ta? Ko za ki je ne ki ƙara bijirar da ita? Umma ta waiwayo ta kalle ta cikin natsuwa ta ce mata, ai mu ba mu bijirewa iyayenmu, balle mu haifi masu bijirewa. Ba zan bar miki ita ba ne, balle ki ji daɗin cusa mata wani baƙin cikin, tunda ke ba imani ne da ke ba. Babu wata, za dai ki kai mishi ita ne ya yi abin da ya saba. Ta ce, eh zan kai mishi ita, biyo ni ke kuma ki hana ni, ko ki ƙwace ta. A ƙofar gida muka samu Mubarak yana tsaye. Ganina tare da Umma ya sa shi wucewa gaba ya fara tafiya. Muna shiga gidan ya ja ya tsaya. Wace irin musiba ce wannan Umma? Ta ce, eh ai rayuwa ta gaji ganin al'amura da dama sai addu'a. Kawai don haka ba yana nufin komai ya ƙare ba ne. To me ya saura Umma? Ta yi murmushi tare da faɗin da yawa. Ni kam in ban da kuka ba abin da nake yi. Duk bayanan da Umma ke yi na zai wuce wata rana kuma sai labari jin ta kawai nake yi. Kullum abin da ake gaya min kenan wata rana sai labari. Har yanzu kuma ban ga alamar abubuwan za su wuce ba. Tunda kullum wasu munanan abubuwan sai ƙara samuna suke yi. Duk wata fitina ko tashin hankali da na gani a rayuwata, ban taɓa ganin abin da ya kai cewar da babana ya wai zai ba da aurena ga na Lama ba. In dai ba tashin hankalin rasa uwata da na yi ba ne. Ana cikin haka sai ga baban Mubarak Alhaji Muhammad ya shigo. Menene haka ake ta kuka? Ke kuma kin tasa ta a gaba kina kallon ta. Umma ta shiga rattaba mishi bayanin abin da ya faru. Hankalin shi a kwance ya ce to ba shi kenan ba. Ina ce 'yar shi ce. Kowa ya yi shiru har da ni ɗin saboda ba zan iya ci gaba da yin kukan a gaban shi ba. Jimawa kaɗan sai kuma ya yi tsaki kafin ya sake cewa, amma bai kyauta wa kanshi ba da ya bari aka mai da shi abin da ake cewa an mai da shi ɗin. Bari in je wurin Malam Sule, mu tafi wurin nashi tare mu ji yadda za a yi. Umma ta ce to Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. Ya ce amin. Na yi kukan baƙin ciki a wannan lokacin har sai da na rasa hawaye a idona. Na rinƙa jin tamkar ni ɗin komai nawa ya ƙare, ciki kuwa har da farin cikin rayuwata. A duk lokacin da Mubarak ya zaunar da ni da nufin rarrashi na ko ba ni haƙuri kan halin da nake ciki ba na sauraron shi, saboda ni kam can cikin zuciyata ba na jin haushin babana da mutane ke ta faɗin maganganu marasa daɗi a kan shi. Na fi jin ciwon Mubarak. Gani nake tamkar inda ya yi wani abu mai ƙarfi da wuri tun kafin lokacin da na yi ta fata da burin ya yin, wataƙila da wannan abin da ya farun bai faru ba. To wai sai a yanzu da babana ya riga ya furta wannan maganar, shi ne suke ta faman zirga-zirga. A je wurin wannan a je wurin wancan ana kamun ƙafa, wanda ba na zaton zai yi wani tasiri don magana ɗaya kawai Baba Lantana za ta yi ta birkita komai. Shi ne kai ɗin ba dattijo ba ne tun da ga shi ka yi alƙawari za ka canza. Daga ranar da Alhaji Muhammadu ya ce bari ya kira Malam Sule su je wurin babana zuwa cikar kwana 7, ya tura wa babana mutane daban-daban har sau 5. Daga ciki akwai tawagar da Liman ya jagoranta ta malamai waɗanda suka yi mishi nasihohi a kan muhimmancin bayar da aure a inda ya dace, wato bin kufu'i don a samu zimatu lafiya, fahimtar juna da girmamawa da ake buƙata tsakanin miji da mata. Haka nan mai unguwa ya jagoranci manyan unguwar bayan shi Alhaji Muhammad abokan shi sun je har sau 2. Yanda na samu kaina cikin ƙunci da baƙin ciki haka Mubarak. Ba zan ce ya fi ni ba ne kawai don ni kaɗai na san abin da zuciyata ke ciki. Amma ko daga jin irin aiken da baban shi ke yi ɗaya bayan ɗaya an san lura da halin da ɗan shi ke ciki ya sa shi yin hakan. Duk wanda ya je ya dawo kuma maganar guda ɗaya ce ita ce ya riga ya yi alƙawari don haka ba zai saɓa ba. Daga gidan su Mansur ma an turo su ma ba su yi nasara ba. Yaya Dija da mijinta ma sun zo su ma duk a banza. Haka Yakumbo Halima wacce ita kam kaca-kaca suka sake yi da Baba Lantana. A wannan lokacin, ba na iya zaman gida ko da na mintuna ne. Baba Lantana da Asabe ba su da wata hira sai ta bikin nawa suna lissafin irin kwalliyar da za su yi. Don haka ina idar da sallar asuba in na miƙe gidan Yaya Dija nake tafiya. A hanya nake gama lazumin da nake yi da addu'o'ina a gidan Yaya Dija. Ba mu komai sai kuka ko kuma mu yi shiru. Amma duk da halin da muke ciki na ɓacin rai, Ta ja ta tsaya kan ba ta yarda in tafi ko'ina ba. To ki tafi ina Maryam, kuma ki tafi ki bar ni da wa? Ki bar ni ni kaɗai? Tambayoyin da ta jero min kenan lokacin da na gaya mata niyyata ta barin gida. In yi tafiyata in shiga duniya, ya fiye min auren na Lami sauƙi. Tana maganar tana kallo na. Yanzun nan za ki iya tafiya ki bar ni ni kaɗai? To ni kuma in zauna in yi me? Ba a karɓar wa mutum ne Maryam, da na karɓar miki waɗannan fitintunun da kike rayuwa a cikinsu. Tana faɗar haka ta kama kuka, kuka kuwa mai tsanani. Hakan ya sa shi kawar da wannan tunanin saboda sanin da na gaskiyar magana ta gaya min. Da ana karɓar wa ɗan uwa wani al'amarin na ƙaddarar rayuwar shi, na yarda da Yaya Dija za ta iya karɓar min don ban taɓa shiga wata fitina ta bar ni na shige ta ni kaɗai ba. Gaba ɗaya na bijirewa Mubarak, na daina sauraron shi. Na daina shiga gidansu, gani nake tamkar har da sakacin shi ya ƙara jawo min abin da Baba Lantana ta yi min, na haɗa ni da na Lami. Kina nufin ke kin fi ni shiga fitina ne ya sa kike nema ki haɗa min da wulaƙancinki kan halin da nake ciki? Tambayar da ya yi min kenan a ranar da ya biyo ni gidan Yaya Dija. Na ƙi fita, ai ba shi umarnin shigowa har cikin falonta inda nake kwance, tunda har falon mijinta da ya fara shiga na ce ba za ni ba. Niyyata ya yi maganar shi ya gama ban ce mishi uffam ba, amma ban san yadda aka yi ba hakan ya gagare ni. Na samu kaina da tambayar menene fitinar ka ba abin da kake so aka yi ba? Zubo min ido ya yi yana kallo na cikin matsananciyar kaɗuwa. Me yasa kika gaya min wannan maganar? Na kawar da kaina gefe don kar in ga kallon da yake yi min. A hankali na ce, ai ba yau kake ganina ba. Ya maza ya ce, Maryam, kwaɗayi ne da ni a kan karatunki, ganin baɗi kamar yanzu kina shirin fita ne, ya sa yin haƙuri na danne zuciyata. Ɗago ido ne na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi boko? Ya ce i. Na ce to na daina yin shi daga yau har abada kuma ba zan yi ba, tunda dai saboda shi ne kai sakacin da ka ja min wannan masifar. Don haka, ƙara kawai ka daina wahalar da kake yi a kaina, tunda bokon ba zai sa ka aure ni ba, ba kuma zai yi shi ba. Cire ni kawai cikin matan da za ka aura. Ko da yake ma ni ban taɓa sanin kana son aure na ba in ban da wannan karon. Ban taɓa jin ka ce kana so na ba, na soma kuka. Ka ƙyale ni kawai ka fita hanyata, ba na son ka ba na kuma son komai naka. Daga yau kuma kar ka sake yi min wani aike, ba na so, ka daina jin tausayina. Miƙewa ya fita daga falon ya tafi ba tare da ya tsaya yi wa Yaya Dija sallama ba. Yaya Dija ta shigo bayan tafiyar shi. Da kin daina yi wa Mubarak irin wannan abin da kike yi mishi, da wanne zai ji? Ni dai ban taɓa jin tausayin shi irin na yau ba. Kin ga irin zubewar da ya yi? Baƙin ciki ai bai da kyau. Ni kuma ban tabbatar ma za a yi aurenki da na Lami ba don jikina da zuciyata ba su yarda da hakan ba. Na fi zaton wata hanya za ta ɓullo da za ta zame mana wata mafita ta warwarewar al'amuran. Kalamanta suka sanya ni na samu natsuwa. Har na yarda na yi wanka na shafa mai na sanya ɗaya daga cikin kayanta. Mu je kicin mu yi girki ga mutanen gida su ji yunwa ba mu ba su abinci ba. Na kalli agogo na ce ga su Inna ma sun kusa dawowa daga makaranta. Muna cikin girkin Isiyaku ya sake shigowa ya gaida Yaya Dija. Kafin ya gaishe ni ya kuma shaida min tare da Mubarak suke. Yaya Dija ta yi maza ta kalle ni, ya dawo. To kar ki yarda ki sake ɓata mishi rai. Na ce to. Na tashi na fita na same shi gaba ɗaya idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir. Kika ce ba ki taɓa sanin ina son ki ba saboda ban taɓa gaya miki ba. Shiru na ban ce mishi komai ba, ya sake yi min wata tambayar. Shi yasa kika nemi wulaƙanta ni saboda wasu suna gaya miki su suna son ki. Wani shirin na sake yi ban tanka mishi ba. To tunda ban taɓa cewa ina son ki ba yanzu a wane matsayi kika ajiye ni kenan? Ban kalle shi ba na ce mishi ka yi haƙuri. Ina gaya mishi hakan fushin da ya zo da shi ya gushe. Ran nan ina kwance a ɗakina cikin dare idona biyu bacci ne ya gagare ni. In ban da saƙar zuci babu abin da nake yi. In saƙa wannan in kwance in saƙa wancan. Aurena da na Lami da kullum Yaya Dija ke cewa bata tabbatar za a yi shi ba, saboda jikinta da zuciyarta ba su ji kamar za a yi shi ba. Kullum ƙara matsowa yake yi. Baba Lantana da ƙawayenta tare da 'yarta sai shirye-shiryensu suke ta yi. Ko ta ina take samun kuɗin a take take kashewa oho. Ni kam cikin zuciyata ban tabbatar da maganar da Yaya Dija ba, tunda ban hango wani juyi da zai zo ya hana aukuwar auren ba, in dai ba wata ƙaddara ta Ubangiji ba ce. Tunda dai komai na auren Baba Lantana ta sayo irin wanda ta ga ya yi mata daidai. To haka dai zan zauna in yi ta zuba ido ina kallo har ranar auren ya zo a ɗaura a kai mishi ni. In har aka yi haka kuma to mai zai faru? Mai zai biyo bayan hakan? Wanne hali zan shiga? Wacce irin rayuwa zan yi a gidan Alhaji na Lami?
Rayuwar aure da Alhaji na Lami to a yaya za ta kasance kenan? Waɗannan su ne jerin tambayoyin da suka addabi zuciyata. Da na zurfafa cikin tunani mai tsanani sai na ga aurena da na Lami kamar ba ya cikin jerin biyayyar da ya kamata in yi wa babana. Domin shi ma sa shi aka yi ba ra'ayin kanshi ba ne yin shi. Ita kuma wacce ta haɗa ɗin da ta hango wani alheri a ciki komai ƙanƙantar shi, to ba ni za ta tura ba, tunda ni kam ai ba ta nufina da wani alkhairi. To haka zan zauna in yi ta yarda kullum Baba Lantana sai ta cuce ni ta cuci babana. Ina kawowa nan na miƙe na sauko daga kan gadon na tsallake shimfiɗar Asabe da ke kwance a ƙasa. Na buɗe ƙofa na yi waje. Ko ban tafi na bar gida ba a yau ina son ganin yadda duhun dare yake. Inda hali ma kuwa ina ganin tafiyata kawai zan yi. In ya so bayan wucewar ranar auren na dawo. Sannu a hankali cikin sanda na nufi ƙofar gidanmu. Zare sakatar na sake jawo ƙofar a hankali na rufe, don kar in bar musu ƙofa a buɗe. Bayan kuma dare ne, kasancewar dama kuɗina a ƙulle suke a bakin zanina, ya sa ban tsaya tunanin komai ba. Na kama hanya. Hanyar baya na yi nufin bi don kar wani tsautsayi ya sa in gamu da wani, don in yi nesa da gida kafin gari ya waye in san inda na nufa. Ban yi wata tafiya mai yawa ba na ja na tsaya cak, saboda muryar da na jiyo a bayana tana tambaya ta ina za ki cikin daren nan. Kaɗan ya rage in karta da gudu saboda tsananin kaɗuwar da na yi, in ban da kawai a kowane hali na kasance ko na samu kaina, muryar da na jin ba za ta ɓace min ba. In dai ba Mubarak ba ne wannan to aljani ne. Abin da na ji zuciyata tana gaya min kenan. To shi kuma mai zai fito da shi a waje cikin duhun daren nan, a kuma daidai wannan lokacin na ƙarfe 2:30 dare? In ban manta ba abin da na gani kenan a ɗakinmu kafin fitowata. Ina kike nufin zuwa a wannan lokacin? Kina nufin tana da asara in kika aikata wani abu makamancin wannan da kike shirin aikatawa? Ai ba ta da asara, wataƙila ma abin da ta fi son gani kenan. Kalaman nashi suka sanya zuciyata ta sakankance cewa lallai shi ne ba wani aljani ba. Don haka na juyo muka fuskanci juna. Hasken farin wata ya yi dalilin haɗuwar idanuwanmu. Nan take na soma kuka. Kawo hannunki ki ji, kawo hannunki ki ji irin abin da ƙirjina ke gaya min. Kawo hannunki ki taɓa nan ɗin nan. Na ba shi hannun nawa. Ba sai na ɗago idona na kalli nan ɗin ba yake nuna min. Mazaunin zuciyar shi ne. Kwana nake yi ina zaune Maryam, ban samu nutsuwar da na iya ɗora kafaɗata a kan shimfiɗata ba. Shi ya sa nake barin ɗaki in fito waje in yi ta zirga-zirga tsakanin gidanmu da naku. Tsoro nake, kar su fake ni su cuce ki, su yi sanadin shigata cikin halin da ya fi wanda nake ciki. Tunda na gane abin da suke son ganin na yi kenan, to amma yanzu da kika fito ɗin nan, za ki tafi ban sani ba, 'yar uwarki ba ta sani ba. Me kike nufi da yin hakan? Kina nufin za ki iya ba da kanki ga wani ne? Kin san abin da barin gida ke nufi kuwa, musamman wurin 'ya mace? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.